Alaikum masoyana, sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da Mata.
Na san za ki rufa asirina.
Na ƙoshi.
Dan Allah ki daure ki ƙara mana.
Wallahi na ƙoshi.
Ni ma ban ce baki ƙoshi ba. Ki daure ki ƙara, kin ji? Please, haba amarya ta.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Yauwa matata ta kaina. Allah ya miki albarka. Ma'u, ina fa ci gaba da baki haƙuri. Hakika na san ban kyauta miki ba. Amma a halin yanzu ba ni da halin da zan iya daidaita zamanmu tsakaninki da Ilham. Har sai na zama munafikin mata na wani ɗan lokaci. Ina fa so ki sani, zamanmu a haka na wani ɗan lokaci ne fa. Ban ji kin ce komai ba.
To me zan ce? Kai ne jagora, ya zan yi ne? Amma fa ka sani, in na gani ba zan iya jure wannan rayuwa ba. Gaskiya za ka neme ni ka rasa.
Subhanallahi. Insha Allahu ba za ma ta kai ga haka ba. Za mu samu mafita nan da wani ɗan lokaci ba tare da daɗewa ba.
Allah ya sa.
Yanzu abin da nake so da ke, ki samu ki ɗan kwanta ki huta, domin na san akwai gajiya sosai a jikinki.
Kar ka damu, dama ni da daddare ba na bacci da wuri.
To me kike yi da daddaren?
Nafiloli nake yi.
Masha Allah. Dan Allah idan kin tashi nafilolin, ni ma ki saka ni da a cikin addu'ar, kin ji? Allah ya fitar da ni daga cikin wannan hali da nake ciki.
Ba damuwa, insha Allah zan saka addu'a.
Na gode.
Ina da mata, Ina san
Bari na koma, na san yanzu Ilham za ta iya farkawa. Kin ji ko?
Ina da matata, ina san abata.
To.
Share hawayenki.
Yanzu ba za ki raka ni ko da bakin ƙofa ba?
Kawai ka je, sai da safe. Na san ba za ka dawo ba.
To shikenan, sai da safe.
Ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yanzun nan na fita, yaushe kika farka ne?
Tun da na farka baka nan, akalla na kai minti 30. Ina ka je?
Ai ina ban ɗaki ne.
Tsawon minti 30 kana ban ɗaki?
Ai ciki na ne ya ɗan motsa, shi yasa na ɗan ɗau lokaci a ciki.
Amma akwai wani sabon ban ɗaki ne wanda aka gina a gidan nan wanda ban san shi ba?
Ta yaya zan gina wani sabon banɗaki a cikin gidan nan? Ba ki sani ba.
To ai na ga babu wani ban ɗaki da ban duba ba a cikin gidan nan.
Au, na ma manta ban gaya miki ba. Bayan na fita na ji ana ta ihu da kururuwa. Ashe ma aljanan amaryar Buba ne suka tashi. To wataƙila shi ya sa ma da kika duba banɗaki ba ki ganni ba. Me bi lokacin na tafi gurinsa ne.
Ruƙuyyar ka sake zuwa kai mata kenan?
Ashe dai kin gane.
Ni dai a iya sani na Fatiha ma da ƙyar kake kawo ta daidai.
Haba Ilham, Fatihar?
To ko za ka biyo mana mu je?
Ai dare ne. Kin ga idan na karanta aljanun matar Buba ba za su ƙara tashi.
Salim, ko dai akwai abin da kake ɓoye mini?
Haba hubbi na, me kuma zan ɓoye miki? Wallahi ba abin da zan ɓoye miki.
Ka tabbata babu abin da kake ɓoye mini?
Na tabbata ba wani abu da zan ɓoye miki. Ina ango da amarya ba su fito ba ne ba?
Ango da amarya ai za a tambaya.
Kar da dai har Buba ya fita, dan ban ji motsinsa ba. Ko da yake na san Buba da sammako, wataƙila ma ya fita.
Buba da yake da amarya shine har zai sammako ya fita?
Buba, ango ka sha ƙanshi. Wai ya ban ji motsinka ba ne ba? Yawwa, ni dai na san baka cikin gidan nan. Ai yanzu nake gaya wa Ilham ka fita, shine wai take yi min musu. To don Allah kai sauri ka dawo yanzu, domin fa kayan karin kumallo sun kammala, ku kaɗai muke jira. Yawwa, to shikenan, Allah ya kawo ka. To sai ka zo. Kin ji ko? Dama na gaya miki babu mamaki ya fita, amma ga sanan zuwa yanzu.
Buba, sai ka yi wa amarya ka faɗa saboda na fahimci ba ta son cin abinci, kuma don haka za a iya cewa baka iya kiwo ba gaskiya.
Ni ma na lura da haka, amma ina tunanin bakunta ne kawai, bayan kwana 2 za ta warware.
Anya kuma za ta saki jikinta da mu, da za ta sake da mun ga alama tun yanzu.
Lafiya na kin zabura?
Lafiya? Lafiya.
Ba na gaya miki tana da aljanu.
Ma'u, ke fa yanzu ba baƙuwa bace a gidan nan.
Ya kamata ki saki jikinki da mu. Saboda kin ga gashi nan har na kusa komawa makaranta kuma har yanzu ba mu saba ba.
Ban gane hutunki ya ƙare ba.
Au dama ban faɗa maka ba?
Eh mana, ba ki gaya min ba.
Hutuna ya ƙare, gobe za mu koma insha Allah.
To shikenan. Allah ya kai mu. Ango zai samu damar sakewa da amaryarsa kenan ko?
Buba, ka ga abin da nake gaya maka ba? Shi ko kishi bai nuna ba, komai aka yi daidai ne shi a gurinsa. Wai kai wani irin namiji ne, Salim, wadda baka kishin matarka?
Tsananin san da nake yi mata ne ya janyo haka.
Ba uwa in tambaye ki mana.
Na ji.
An taɓa tada aljanu a gabanki?
Gaskiya ban sani ba.
Ke yanzu ba a taɓa tada aljanu a gabanki ba?
Aljanu? Gaskiya ni dai bana ce ba, don gaskiya ba taɓa tayarwa a gabana ba.
Mijina an sha tayarwa a gabansa. Ke in faɗa miki har ma ruƙuyya yake.
Ana hira?
Muna nan muna hira. Wai ka ji me ta ce? Wa ba a taɓa tada aljanu a gabanta ba. Na ce kai ka an sha tayarwa a gabanka. Dan har ruƙuyya kake dan jiya ma ka yi.
Kinga, ki ban maganan nan kawai, sauri nake wallahi. Dan na makara. Sai dai na dawo.
Sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Buba, kaga yanzu dama ta samu, yanzu zan saki jikina in nuna wa Ma'u irin sanda nake yi mata.
Wai kai yanzu baka tsoron ranar da Ilham za ta gano wannan rainin wanda kake mata?
Kai, wallahi ni matsalata da kai ka cika tsoro wallahi. Ha.
To kai akwai matsoracin ma da ya kai ka? Ni wallahi tun da nake ban taɓa ganin wanda yake tsoron matarsa tamkar ka ba.
Babu komai, ka kira ni da duk sunan da ka ga dama, kai ma sai ka yi auren, za ka gane irin wahalar da ake sha.
A hakan Salim, to bari in gaya maka gaskiya, na gaji da wannan abin naka. Don haka, ka gaggauta nema ma gida. Don idan ta gaji da zama a haka, to komai zai iya faruwa.
Akwai kuɗin da nake jira Buba, da zarar sun samu zan kama mata gida, insha Allah. Kar ka damu.
Ba fa zan kwantar da hankalina ba, har sai ka ɗauke ta daga cikin gidan nan. Wai kai baka tunanin idan iyayenmu suka ji halin da ake ciki, ya za su ji?
Ba za ma su sani ba in Allah ya yarda.
Ta yaya ka san haka?
Saboda komai ya kusan zuwa ƙarshe, izinin ta'ala.
Allah dai ya sa ba ƙarshen ka da kusa zuwa ba. Domin ko da ka canja ma gida, in dai baka sanar da matarka ba, to wallahi kana zuwa.
Idan lokacin da zan sanar da ita yayi, zan sanar da ita. Ka daina damuwa Buba, ka daina sa damuwa.
Shikenan, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Ni bari in tafi shago.
Oke, ni ma ai na riga na yi masa sallama. Daga nan ma kawai wucewa zan yi kamfani. Sai mu tafi ko?
Ban yi girki ba, amma akwai indomi in kana so sai ka dafa, ni zan tafi school.
Wai da gaske yau za ku koma makarantar?
Au, ka mai da wasa nake? Wancan tiri aka ce za a koma. Ko baka duba kwanan watan ba ne?
Ok, to ai shi kenan.
Ok, sai ƙarfe nawa za ka fita aiki?
An jima kaɗan. Wallahi jiya mun yi aiki na gaji. An jima kaɗan insha Allah zan tashi.
Ok, to sai na dawo.
To, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Kai, alhamdulillah. Sai yau Allah ya tabbatar zan ci angwanci na. Kai, ina taya kaina da kaina murnar cin angwancin nan yau da safe. Wai, yauwa.
Finally, dama irin wannan ranar nake jira ta zo. A sati sau uku Ilham take zuwa makaranta. Kin ga kwanaki ukun nan ya zama namu ni da ke.
Yanzu sai Ilham ba ta nan shine zan zama matarka? Har na tsawon wani lokaci za mu ci gaba da irin wannan rayuwa?
Dan Allah Ma'u, kar fa ki bari dama ta wuce mu. Ina so ki saki ranki.
Kullum haka kake cewa.
Ki saki ranki mu sha soyayya. Yau ne zan bayyana miki yadda kike a cikin zuciyata. Kin ji ko? Ko baki ji ba Ma'una?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawa. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Alaikum masoyana, sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai zaka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.